Abu na biyu, yanzu kana sunnanta mummunan hanya, da haka kana da zunubin naka na ka rubuta ko ka yaɗa, kuma kana zunubin duk wani ishiyarin ko kuma shi ma igani karanta, in dai shi ma ya yi karanta da mummunan niyya. Saboda haka har kuma da a dinga haka har zuwa ranar alkiyama. Ka san dai an ce in dai ka sa abu a intanet, in dai ba zuwa aka yi aka goge ba, nan da shekara 100 da an yi sacin za a gani. To har yanzu abun yana nan, duk wani ya karanta a faɗin duniya kana da wannan laifin. Domin wanda yake koyar da aikin alkhairi kamar wanda ya koyar da aikata alheri ne. To haka wanda ya koyar da hanyar sharri kamar wanda ya aikata sharri ne. Saboda haka za ka samu naka laifin da ka rubuta, za ka samu laifin duk mutanen da suka gani suka yi share, balle wanda suka yi comment ɗin alheri, har suka sa maka wannan hannun gunkin, suka yi maka tafi wai ka burge. Allah ya ce dama wa nakatu ma qaddamu atharahum, za mu rubuta duk abin da suka yi da sauran abin da aka bi sawunsu a kai, su ba duk za mu rubuta musu da laifi.